Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta fitar da jerin 'yan wasa guda biyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da za ta nema a lokacin bazara mai zuwa domin mayar da martani ga zawarcin da ƙungiyar ta Real Madrid ke yi wa ɗan wasan gaban ta Kylian Mbappe. A cikin jerin 'yan wasan akwai ɗan wasa Vinicius Jr da kuma ɗan wasa Rodrigo da ɗan wasan tsakiya Aurelien Tchouameni da kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga da Federico Valverde, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta iya soke yarjejeniyar kwantiragin ɗan wasan tsakiyar ta Paul Pogba idan har aka dakatar da shi saboda amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari, in ji jaridar Gazzetta dello Sport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar Bernardo Silva ya tattauna akan batun biyan kuɗin sakinsa akan fan miliyan 50 a sabon kwantiraginsa da ya kulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal yana tunanin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin bazara mai zuwa, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙasar Ingila Gareth Southgate ya tattauna cewa zai iya shawo kan ɗan wasa Elliot Anderson ya canza sheƙa daga wakiltar ƙasar Scotland zuwa wakiltar ƙasar Ingila, kamar yadda kocin ya bayyana a taron manema labarai da ya yi. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Erling Haaland, a shekara ta 2025 idan ƙungiyar za ta iya siyan ɗan wasan akan kuɗin da ya kai fan miliyan 150, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa koci Jurgen Klopp ba zai karɓi aikin horar da tawagar ƙasar Jamus ba saboda ba zai yiwu yayi magana biyu ba yayin da yake jagorantar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, in ji jaridar Fleti Goal. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana sa ido a kan ɗan wasa Evan Ferguson, kuma ana kyautata zaton sayansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a bazara mai zuwa hakan abu ne mai yiwuwa. Kwantiragin ɗan wasan na yanzu yana aiki ne har zuwa Yunin shekarar 2028, kamar yadda jaridar Manchester Evening News ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa kawo yanzu koci Julian Nagelsmann da kuma Louis van Gaal na daga cikin jerin waɗanda za su iya maye gurbin Hansi Flick, wanda aka kore shi a matsayin kocin tawagar ƙasar Jamus, in ji jaridar Daily Mirror. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Jadon Sancho zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bayan tattaunawa da kocin ƙungiyar Erik ten Hag. An bayyana cewa ɗan wasan da kocin sun kasa sasanta saɓanin da ke tsakaninsu, in ji jaridar Daily Star. Nan kuma ɗan wasa Trevoh Chalobah ya iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, saboda ɗan wasan yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ne. Sannan abin da yake so shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, duk da cimma yarjejeniyar biyan fam miliyan 25 tsakanin ƙungiyoyin Chelsea da Nottingham, amma ɗan wasan ya ƙi amincewa. An bayyana cewa zai yi yaƙi domin neman gurbin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma majiyoyi suna tsammanin cewa Chalobah zai bar ƙungiyar ta Chelsea a watan Janairu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon na son naɗa koci Frank Lampard bayan sallamar kocin ta Laurent Blanc a matsayin kocin ta na yanzu. A cewar jaridar 90 Min, Lampard yana tattaunawa da ƙungiyar ta Lyon a kan aikin jagorantar ƙungiyar. Jaridar Movistar ta tattauna da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Dani Carvajal, kuma sun tattauna kan batutuwa da dama da gidan talabijin ɗin. A cikin shirar tasu an tambayi ɗan wasa Carvajal cewa wayanne 'yan wasa ne ababen koyinsa a wasan ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan bayan na Real Madrid Carvajal ya amsa da cewa abin koyina shine Michael Salgado da kuma ɗan wasa Sergio Ramos. Nan kuma a cewar jaridar El Chiringuito TV, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez har yanzu yana son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Joshua Kimmich. A cewar Jos Alvarez na jaridar El Chiringuito TV, Joshua Kimmich da kansa yana son yin aiki tare da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara shirye-shiryen zaɓar 'yan wasan da za ta yi zawarci a lokacin bazara mai zuwa.
A cewar jaridar Mail Sport, Manchester United za ta saka ɗan wasan gaba Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a matsayin babban abin harinta a shekarar 2024. Kafin Manchester United, an bayyana cewa Arsenal ta shirya kai tayin euro miliyan 100 akan ɗan wasa Ferguson a bazara mai zuwa. Nan kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Kendry Paez, wanda aka haife shi a shekarar 2007, ya fara buga babbar ƙungiyar ƙasar Ecuador wasa. Paez ya zama ƙaramin ɗan wasa na kudancin Amurka da ya buga babbar tawagar ƙungiyar ƙasa wasa bayan tsohon ɗan wasan duniyar nan, wato Diego Armando Maradona. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin gabatar da tayin buɗewa a kan biyan kusan fam miliyan 40 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan neman siyan ɗan wasan bayan Reece James, wanda har yanzu yana da kwantiragi a ƙungiyar har zuwa Yunin shekarar 2028. Chelsea ta ɗauki James, wanda ba za ta iya siyar da shi ba, amma komai na iya faruwa a watan Janairu. An bayyana cewa Real Madrid za ta sanya ido sosai akan ɗan wasan bayan na dama, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana.
Ina buƙatar dukkaninku ku zo ku saurare ni. Wata dama ce da za ta hana zukatanku samun faɗuwar gaba da afkawa tunanuka na gaira babu dalili. Wata dama ce da za ta dinga samar muku da nishaɗi da farin ciki a rayuwarku. Wata dama ce da idan baka same ta ba, an barka a cikin duhu, don haka kada ka bari a baka labari. Zamanin da muke ciki yanzu ba lokaci ne na siyan batirin waya ka kunna rediyo ba domin ka ji abubuwan da ke faruwa faɗin duniya. Yanzu zamani ne na intanet, kuma intanet ba zai yiwu ba sai kun saya wayoyinku ko kwamfutocinku datoci. Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku AAB Data Plus, kuma ina mai baku shawara maza ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin AAB Data yanzu yanzu domin ku ga irin garaɓasar da ke cikinsa. A cikin application ɗin AAB Data Plus za ku iya sayan data ga wayoyinku, za ku iya saya wa 'yan uwanku datoci, za ku iya siyan katin kira domin sada zumunta ko soyewa da masoyanku. Babban abin burgewa da application ɗin AAB Data Plus shine sauƙin datarsa. Bugu da ƙari, idan ka kasance mutum mafi amfani da application ɗin AAB Data wajen sayan data, a cikin kwanaki 10 kana zaune za ka ji daram an tura maka garaɓasar data a layinka. Haka zalika za ku iya bin ma shafinmu na intanet www.aabdataplus.com ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 09032517114 ko kuma 07019301117. Masu iya magana sun jima suna gaya mana cewa shi fa sauƙi daɗi gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.